Yau ina so in magana akan mata masu zargi. Ya ke mace, kafin ki zargi mijinki da rashin yi miki wani abu, ki tambayi kanki wannan tambayar: shin ni da kaina zan iya yin waɗannan abubuwan ne? Wannan darasi ne na iya canzawa, ya iya canza miki rayuwa idan har kika tsaya kika saurari bidiyon nan nawa har ƙarshe. Wato wasu mata kan ɗora wa maza laifin abin da su da kansu ba za su iya yi ba. Abu na farko shi ne, abin da nake so a fahimta shi ne, kafin ki fara zargin mijinki, ki zauna ki yi tunani tukunna. Kina da shaida? Kina da tabbacin cewa ya aikata wannan abun? Ko a rayuwar aure ne ko kuma a wani abu na rayuwa na yau da gobe. Ba wai kawai lokacin da abin da zuciyarki ya raya miki kawai shi kenan, ke akan haka za ki tsaya ba, wanda wannan babban kuskure ne. A yau za mu tattauna wani batu mai mahimmanci da ya shafi rayuwar aure. Wannan ba wai domin zargin mata ko kuma maza ba ne ba, sai dai domin mu fahimci cewa dukkanmu muna da namu laifin. A wasu lokuta akwai mata da suke tsammanin mijinsu zai iya warware kowace irin matsala. Idan kuɗi suke so, za su ga faɗa, sai idan har ba a ba su ba, shi kenan sai mijin ya yi laifi. Idan rayuwa ta yi tsada, sai a ɗora masa laifi, idan wata buƙata ta tashi, sai a ce bai damu da abun ba. Amma ki tambayi kanki mana, idan ke ce a matsayinsa, da irin albashin da yake samu da nauyin da yake kansa yake ɗauka, shin za ki iya yin abin da yake yi? Wannan ba wai yana nufin cewa maza suna yin abin da ya dace ba ne ba, a'a. Akwai mazan da suke sakaci da kuma nauyinsu, kuma hakan ba wai daidai ba ne ba, amma akwai kuma maza da suke ƙoƙari sosai a gidajensu, duk da haka ba a ganin abin da suke yi saboda a koda yaushe ba sa ƙorafi. Mu mata mu ne masu ƙorafi. Wani lokacin mace takan ga mijinta bai saya mata sabuwar waya ba, ko kuma bai yi mata wani abu, ko kuma bai bata kuɗin makarantar yara ba, ko kuɗin haya, abinci, magani da sauransu. To a wannan lokacin idan ta ga bai bata ba, sai ta zargi cewa ai akwai inda yake kai kuɗinsa. Namiji na iya yin shiru saboda baya son ya nuna damuwarsa. Yana iya kwana ba bacci yana tunanin yadda zai yi ya ciyar da iyalansa, ahalinsa, da kuma yadda zai ƙoƙarin ya biya duk wani abu da ake bin sa domin ya sa musu murmushi a cikin fuskarsu. Amma haka kuma maza ma suna ba daidai ba ne ba wani lokacin. Ya kamata ku dinga fitowa kuna faɗin abin da yake cikin ranku saboda a muku uzuri. Ita mace tana buƙatar kulawa, girmamawa da kuma soyayya, ko da ba kuɗi ne kawai ba. Amma abu mai mahimmanci shi ne fahimtar juna. Mace ta yi ƙoƙarin ganin irin wahalar da mijinta yake yi, namiji kuma yana ƙoƙarin fahimtar da abin da matarsa take ji da abin da take buƙata. Aure ba gasa ba ne ba, ba wai baya buƙatar wanda zai yi nasara ko kuma wanda ba zai yi nasara ba, ko kuma wanda zai tashi bai da komai ba ne ba. Aure zama ne ta fahimtar juna, zama ne ta dindindin, zama ne na dole a yi haƙuri da juna a duk yanayin da aka samu kai. Idan kana son zaman lafiya a gidanka ko a gidanki, ku daina yawan ɗora wa junanku laifi, maimakon haka ku ringa tambayar junanku, me zan iya yi domin rayuwarmu ta tafi da kyau? Shi ne abin da ya kamata ka fara tambayar ta, domin yanzu rayuwa ta kasance ku biyu ne, ba wai kai kaɗai ba ne ba. Haka kuma kulawa da tausayi daga namiji suna ƙara wa mace kwanciyar hankali, haka shi ma tausayin matarsa da ba shi goyon baya a duk wani hali da ya shiga ciki yana da kyau matuƙa sosai, domin yana samun ƙwarin gwiwa kuma yana samun kwanciyar hankali. Ku tuna cewa rayuwa tana da hawa da sauka ne. Lokacin wahala ya kasance kuna tare, lokacin farin ciki ya kasance kuna tare, amma wasu mazan lokacin da suke cikin wahala lokacin kike da amfani, amma da zarar sun warware shi kenan sai su manta da ke, sai su ɗauko wata kuma daban. Wanda haka yana sa mata da yawa suna da na sanin me yasa a lokacin da kake cikin wahala ba su barka ka sha wahalar ba. To ya kamata a ce maza ku dinga gane cewa matanku su ne waɗanda suke tausaya muku a lokacin da ba ku da shi, a lokacin da kuke nema, lokacin da kuke cikin wani yanayi, su suke tsaya muku. Sannan kuma ya kamata a ce duk lokacin da ka samu kanka ka warware, kar ka manta da matarka. Na gode, ni ce Khadija Mustapha.